من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح، ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. متفق عليه. Wannan hadisin daga Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yace: man adraka min as-subhi raka'atan, duk wanda ya riski raka'a daga cikin sallar asuba, qabla an tatlu ash-shamsu, gabanin rana ta bullo, faqad adraka as-subha, to haqiqan ya riski asuba. Wa man adraka raka'atan, kuma duk wanda ya riski raka'a ɗaya, min al-asri, daga cikin sallar la'asar, qabla an taghruba ash-shamsu, gabanin rana ta faɗi, faqad adraka al-asr, haqiqan ya riski al-asr. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin yana karantar da mu, kamar yadda ya riga ya gabata, an ga lokutan sallah, kowace sallah da lokutanta. To sai wannan hadisin yake nuna cewa in mutum ya samu raka'a ɗaya cikakka kamin faɗuwar rana, bayan ta faɗi sai ya yi da samun raka'a uku, to matsayin wanda ya samu sallar la'asar yake kan lokaci. Yana hadisin kamar ya nuna samun raka'a guda cikakka gabanin lokacin sallah ya yi da ƙarewa shine yake ba mutum damar a ce ya samu wannan sallai akan lokacinta. Don haka duk wanda ya samu sallar la'asar, in dai ya samu an yi raka'a guda kwamfile tare da shi kamin faɗuwar rana, to abin da ya ragowa na raka'a uku, ko da bayan ta faɗi ne ya same su, yana matsayin wanda ya samu ladar sallah akan lokacinta. Shine hadisin ya nuna, kuma wannan shine faɗar jumhurin malamai, Imam Malik rahimahullahu ta'ala da Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akan wannan ra'ayi suke. Amma akwai waɗanda suka ce a ai ko kabbara harama ma kaɗai mutum ya samu kamar lokacin sallah ya wuce, kawai ya samu wannan sallah. Don haka a wajensu idan mutum ya samu kabbara harama, ya samu ya ce Allahu akbar kamar rana ta faɗi, sai ta faɗi ruku'i ya sujjada ya ci gaba da sallar shi, to ya samu wannan sallah akan lokaci a wajensu. Wannan kuma shine wato mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Abu Hanifa rahimahumullahu ta'ala. Haka su suna ganin cewa ya isa mutum a ce ya samu sallah akan lokacinta idan dai ya samu kabbar harama kamin lokacin ya hita. Sallah asuba a karatunmu na baya an gaya cewa lokacinta baya karewa sai in rana ta bullo ko? To da a ce rana tana gaba da ta bullo sai ka samu kai kabbara harama sai ta bullo kamin kai ruku'i. To a wajen su Imamu Ahmad ibn Hanbal da wajen su Imamu Abu Hanifa, kai wannan sallai ka same ta akan lokaci. Ko da ka sauran raka'o'in da suka biyo ba duka cikin bayan rana ta bullo ka riga ka yi su. Haka ma sallan magariba, rana tana gab da ta faɗi, saura kyabtawa ta faɗi, amma kamin a kyabta sai ka samu ka ce Allahu akbar, to cikin lokacin la'asar ne, suna nihin ka samu sallar la'asar akan lokacinta. Amma su jumhurin malamai sun kalli zahirin hadisi. Zahirin hadisi ya nuna wanda ya samu raka'a guda cikakka. To kuma wannan magana ita ce ta hirin jayi. Kenan ba zancen kabbara bane ba, ko ka samu wani shashe na sallah, in dai abin da ka samu bai kai raka'a guda ba cikakka, to baka samu sallan nan akan lokacin ta ba. Da a kaddara cewa ka zo sai ka samu tahiya a cikin lokaci ko a cikin lokaci, to shikenan wannan sallah ta koce maka, ko kuma ka samu wani ɓangare dai wanda bai kai ga raka'a ba. To wannan shine abin da wannan hadisin ya nuni akai, man adraka min as-subhi raka'atan, duk wanda ya riski raka'a guda daga cikin asuba, qabla an tatlu ash-shamsu, kafin rana ta huto, faqad adraka as-subha, to haqiqa wato ya riski asuba. Aman adraka raka'atan min al-asr, duk wanda ya riski raka'a daga cikin la'asar, qabla an taghruba ash-shams, gabanin rana ta faɗi, faqad adraka al-asr, to haqiqan ya riski la'asar. To anan kuma akwai wata matsala da take haɗe da wannan hadisin. Matsala ita ce, idan lokacin sallah yayi, mutum ya riski lokaci, kamar yadda muka yi bayanin lokacin sallah cewa akwai mai yalwa ko irin lokacin azahar, kaga yana da yalwa ƙwarai, tun daga karkatar rana daga tsakiya har zuwa lokacin da inuwa ta zo daidai da tsawon abu, duka lokacin azahar ne ko? To sai lokaci yayi na azahar, sai ka ƙi yin sallah azahar, kana jiran sai a gaba, so ka yi ta cikin lokacin aniyyarka, amma dai sai lokacin na ƙarshe.
Tunda in muka kasa lokacin uku, akwai na farko, akwai na tsakiya, akwai na ƙarshe. In musulmi ya jinkirtar da sallar azahar a farkon lokacinta sai lokaci na biyu ko na ƙarshe, duka dai yayi akan lokaci ko? To sai ka jinkirtar da ita, sai baka samu ka yi ta ba a farkon lokaci, kana jiran sai tsakiyar lokaci ko ƙarshen lokaci. Kamin tsakiyar lokaci ya zo ko ƙarshen lokaci sai ka mutu. Sai ka mutu, ko mota ta banke ka, ko katanga ta faɗo ma, ko wani dalili na mutuwa Allah ya turo ma shi kai ka mutu. To ina hukuncin wanda ya jinkirta sallah akan farkon lokaci, bai yi ba sai ƙarshen lokaci, kamin ƙarshen lokacin kuma ya mutu? Za a rama mashi? Za a mai hisabi akan wannan sallar da ya bari? Irin shi ne kuma mace sai ta jinkirta sallah a farkon lokaci, ga lokacin azahar yayi sai bata yi ba, sai bayan rabin awa, har yanzu lokacin azahar bai wuce ba, kawai sai jinin al'ada ya zo mata. To ya me hukuncinta? In ta samu tsarki sai ta ramka wannan sallar ta azahar ko ba za ta ramka ta ba? To wannan mas'alai akwai maganganun malamai guda biyu a kanta. Magana na farko shine malaman da suke ganin mace idan ta jinkirta sallah a farkon lokaci sai jinin al'ada ya zo mata, to idan ta samu tsarki sai ta ramka wannan sallar. Shine fatawar wasu malamai. Wasu malamai kuma suna ganin ba za ta ramka wannan sallar ba. Suka ce saboda ai lokacin mai yalwa ne, kuma tana da damar ta yi cikin kowane lokaci, tunda dai har yanzu cikin lokacin take. To sai uzuri ya zo mata wanda uzurin na shari'a ne, ba a sallah tare da shi, shikenan sallar ta sauka akan ta. Kuma wannan fatawai ta hirin jayi, ta hi ƙarhi. Ana idan lokacin sallah yayi na azahar, ai ba dole ba ne ba farkon lokaci sai mutum ya je yayi. Babu wanda ya ce wanda bai yi ba farkon lokaci in yayi tsakiyar lokaci ko ƙarshen lokaci sallan shi bata yi ba. Duniya babu wanda ya faɗi haka. To saboda haka idan ka jinkirta, dama waqtun muttasi'un ne, tunda yana da yalwa, sai ka jinkirta, sai wani dalili ya zo, mutuwa ta zo, babu komi a kanka. Kuma insha Allah wannan sallah ba ta zame maka tarnaki a gaban Allah, domin saboda ba ƙin yin ta ba ne kai, a kana da niyyar yin ta a tsakiyar lokaci ko a ƙarshen lokaci. To kamin lokacin yayi sai kai lokacin ka yi, kaga shikenan ka sha. Babu wani zancen arama ma mutum ko kuma zancen cewa mutum akwai bincike akan shi. A'a, ai ba kin yin ta ba ne, zai yi, Allah ya san zai yi. Saboda haka Allah bai bar shi ba har ya kai lokacin da zai yi, shikenan ta sabka daga bisa kanshi. Haka ma mace idan al'ada ta zo mata ba za ta ramka wannan sallai ba wadda ba ta yi ta ba a farkon lokaci, tunda dai tana da wato niyya mai ƙarfi ta za ta yi sallan nan, sai al'ada ta zo mata, shikenan wannan fatawa ta yi inganci akan cewa a idan ta samu tsarki sai ta ramka. Man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatlu ash-shamsu faqad adraka as-subha, wa man adraka raka'atan min al-'asri qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-'asra. Muttafaqun alayh. Kana hadisin nan ya karantar da mu cewa mutum yana samun sallah a cikin lokacinta ne idan ya samu raka'a guda cikakka kamin lokacin ya huta. Ka kaddara lokacin azahar gaba ɗayan shi yana kaiwa awa 2 misali, sai kai ka yin sallah azahar, sai bayan awa 1 ta wuce da minti 58 sai ka zo ka kabarta sallah. Ko da ka kabarta kamin minti 2 ya ida cika raka'a guda kaɗai kai, kenan yanzu ka samu raka'a guda cikin ragowar lokacin azahar ko? Sauran raka'a uku ka same su bayan lokaci ya huta, to kana cikin wanda suka samu sallah a kan lokacinta. Shine abin da hadisin ya nuna. Na'am. Wali Muslim an Aisha radiyallahu anha nahawhu. Muslim yana da wata riwaya daga Aisha yardan Allah ta tabbata a gare shi kwatankwacin wannan hadisin, amma sai dai cikin riwayan tashi wa qala sajdatan badala raka'a, sai ya ce sajada a madadin raka'a. Kenan ya ce man adraka sajdatan, haka ya ce shi a riwayan shigo a madadin man adraka raka'atan. Thumma qala, sannan ya ce wasajadatu innama hiya raka'atu, ai sajada ita ce raka'a. Shikenan zance ya kare ko. Dan haka wannan magana wasajadatu innama hiya raka'atu, ko dai ya zama maganar annabi ce ya kawo ko in maganar manzon Allah ce ba zance, shikenan fasara ce, bayani ne na shari'a. Ko kuma ya zama maganar ce shi Imamu Muslim da kanshi marawaici ko. Idan kuma maganar marawaici ce, To malamai suna cewa arrawi adra bima rawa, marawaici dama ya hi kowa sanin abin da ya rawaito. Dan haka in mutum ya rawaito hadisi sai ya ce kaza yake nihi, to kai ba a sauraron ka. Kawai daga gani sai kai ya kumbure, shi ya rawaito kayan shi, ya zo ya ce kaza ake nihi, kai sai ka zo ka saba mai, kuma magana ka tahi tashi inganci, a ƙarya kake ustazu. Dan haka da ka saba mashi, to magana shi ta hita ka ƙarhi, saboda shi ya rawaito kayan shi, warrawi adra bima rawa. Yasa dan haka tun da shi ya ce abin da ake nihi da sujada shine raka'a, shikenan zance ya ƙare. Kenan ya zama daidai da wancan riwayan ko babu saɓani. Riwayar da tace man adraka raka'atan min as-subhi faqad adraka as-subha daidai take da riwayar da tace man adraka sajdatan min as-subhi faqad adraka as-subha. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu la salata ba'da as-subhi hatta tatlu ash-shamsu wa la salata ba'da al-'asri hatta taghiba ash-shamsu. Muttafaqun alaihi wa lafdhu Muslim la salata ba'da salati al-fajr. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yadda Allah ta tabbata gare shi yana cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yana cewa babu sallah bayan sallah asuba har sai rana ta bullo, kuma babu sallah bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin. A wani lafazi na Muslim, babu sallah bayan sallar asuba. La salata ba'da subhi, babu sallah bayan asuba. Waccan kuma riwayar la salata ba'da salatil fajri, babu sallah bayan sallah asuba. Me bambancin su? Akwai bambanci. La salata ba'da subhi, wannan riwayar Bukhari da Muslim kenan, babu sallah bayan asuba. Waccan kuma lafazin na Muslim shi kadai, babu sallah bayan sallah asuba. Kenan wannan riwaya ta Bukhari da Muslim tana nuna lokacin yana fara kai tsaye bayan bullowa alfijir. Lokacin da aka hana yin sallah yana farawa ne kai tsaye bayan bullowa alfijir, ba bayan yin sallah asuba ba ko? Ita kuma riwayar Muslim tana nuna a bayan gama sallah asuba ne lokacin yake farawa. Shine bambancin su. La salata ba'da as-subhi, mana babu sallah bayan asuba. Kenan wannan riwaya fassaranta da alfijir ya bullo asuba ta yi, babu sallah a lokacin. Shikenan annabi ya hana yin sallah ta nafila. Da ka yi sallar nafila ka saba wa annabi. Ita kuma wacce riwaya ta Muslim tana nihin la salata ba'da salatil fajr, babu sallah bayan sallah asuba. Kenan ba bayan bullowa alfijir ba ne lokacin yake farawa. A'a, bayan alfijir ya bullo sai an yi sallah asuba an gama. To da an gama sallah asuba daga lokacin haramun ne kai wata sallah. Shine bambancin riwayoyin guda biyu. Kenan ko dai daga bayan bullowa alfijir an hana duk wata sallah ta nafila, an hana ta, an rihi har sai rana ta bullo, ko kuma ya zamanto daga sallamewar sallar asuba to duk wata sallar nafila an haramta ta, ba za a yi ba sai lokacin da rana ta bullo. Kenan wannan lokaci na farko kenan. Hadisan da za su karantar da mu wasu lokuta ne wanda an haramta yin sallah ciki. To kaga lokaci na farko wanda aka hana a yi sallar nafila ciki shine bayan bullowa alfijir har sai rana ta bullo, ko kuma bayan sallar asuba har sai rana ta bullo. Na biyu, wala salata ba'da al-asr, kuma babu sallah bayan sallar la'asar hatta taghiba shamsu, har sai rana ta faɗi. Kenan da an yi sallar la'asar to haramun ne ka yi wata sallah ta nafila ko ma wace iri ce, kawai sai in rana ta faɗi. Da zarar rana ba ta faɗi ba ka yi sallah to ka yi haramun, ba zancen lada ba ne, zancen zunubi ne, saboda an hana ka kai taurin kai. Saboda haka duk wanda ya yi sallah bayan sallar la'asar to ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan sallar tashi ba ta yi ba, ba ta inganta ba, kuma sannan sai ya yi ciko saboda zunubi za a rubuta mai domin an hana shi yaƙi hannuwa. Walahu an Uqba ibn Amir, wato Muslim yana da wani riwaya daga Uqba dan Amir ya ce thalathu sa'atin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanhana an nusalli fihinna. Wasu lokuta guda uku manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance Yana hana mu mu yi sallah a cikin su. Wa an naqbura fihinna mautana, kuma yana hana mu mu turbuɗe matattunmu a ciki. Ma'ana ba a rihe gawa a cikin waɗannan lokutan guda uku, kuma ba a yin sallah. Abu bi abba ai, ba a sallan nafila, ba a rihe gawa. Lokaci na farko, hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafi'a, lokacin da rana take bullawa, bazighatan tana bayyana, hatta tartafi'a har sai ta dago. Kenan harkon bullowar rana tana harkon huddo kanta, daidai lokacin da kayi sallah ka saba, kayi haramun. In kai nafila za a rubuta ma zunubi saboda kayi taurin kai, annabi ya hana nafila wannan lokacin ka ƙi bari. Wani hadisi ya ce abin da yasa aka hana domin daidai lokacin ne masu bautar rana suke yi mata sujada. Kuma sannan hadisi ya ce innaha tatlu'u baina qarnai shaytanin, tana bullawa ne tsakanin ƙahannin shaiɗan guda biyu. Wanda cikin Riyadu Salih da muka karanta mun yi sharhin me ake nihi da tsakanin ƙahannin shaiɗan guda biyu ko? Don haka tana bullawa ne tsakanin ƙahannin shaiɗan guda biyu, kuma a daidai lokacin nan ne masu bautar rana suke yi mata sujada. Shi yasa aka hana kai sallan nafila daidai lokacin, saboda mu musulmi addinin mu da ibadan mu ba a san mu dace da na arna da maguzawa da kafirai. A mu daban su daban, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Yasa manzo Allah sallallahu kullum yake kauce musu, ko kamancece ne ya ba son yayi da su. To kaji wannan lokacin shine na farko, lokacin da rana take bullawa, take huddo kanta har sai ta bullo ta bayyana. Wa hina yaqumu qa'imu dhahira, lokaci na biyu shine da lokacin da garjin rana yake tsayi hatta tazula shamsu, har sai rana ta karkata. Qa'imu dhahira ana nihin lokacin da rana take zuwa tsakiyar sama tsaye-tsaye, lokacin da idan mutum ya shiga cikin rana sai ya ji ta bisa kanshi, bisa kanshi tana kwalash. To daidai wannan lokacin ne. Kuma wannan lokacin idan ka dubi inuwoyi zaka ga sun ɗauke gaba ɗaya, kamar yadda ya gabata ko babu inuwa, babu inuwa kwata-kwata. Ka dibi inuwa ɓangaren yamma babu ko guda, babu alamata. To wannan lokacin shine ake cema lokacin ƙa'imul zahira, ma'ana lokacin wato tsayuwar rana tsakiyar sama. To wannan ƙa'imul zahira shine tsayuwar garjin rana, zahir rana yakan tsayu a daidai tsakiyar sama kenan, tana tsananin zahin. Wanda wasu kuma malamai sun ce ƙa'imul zahira abin da ake nihi da shi shine raƙumi mai gurhanawa. Suka ce lokacin da raƙumi mai gurhanawa yake tashi tsaye, me ke sa ya tashi tsaye? Saboda zahi. Kenan raƙumi wanda yake gurhane a daidai lokacin da rana ta kawo tsakiya, to ba iya ɗaukar wannan zahin rana, tsaye yake tashi. Sai suka ce shine ma'anar hina ya ƙumu ƙa'imul zahira. Ko ma dai menene abin da ake nihi shine tsananin zahin rana, kuma kai tsaye shine lokacin da rana take tsakiyar sama, shine ma'anar hina ya ƙumu ƙa'imul zahira. A daidai wannan lokacin haramun ne kai sallah ta nafila, an haramta wa mutum yin sallar nafila a wannan lokacin hatta ta zula shamsu, har sai rana ta karkata. To tsakanin tsayuwarta da tsakiya da karkatan ta ɗan lokaci ne takaitacce ɗan kaɗan, domin tana karkata lokacin za ga kai tsaye inuwa ta ɗan fara badawa, tana nuha wajejen mahudar rana. To wannan lokacin nan ne ya halatta, wato shine farkon lokacin azahar da ya shigo, kuma kamar yadda ya gabata ko. Sai lokaci na uku, wa hina tatadayyafu shamsu lil ghurub, da kuma lokacin da rana take karkata domin faɗuwa. Kenan bata faɗu ba amma tana karkata tana shirin faɗuwa ko. To daidai lokacin haramun ne kai sallah ta nafila, saboda lokacin nan ne masu bautar rana suke yi mata sujada. Kuma manzon Allah sallallahu ya ce taghrubu baina qarnai shaytanin, tana faɗuwa ne tsakanin kafannin shaydan guda biyu. Kenan waɗannan su ne lokuta guda nawa? Guda uku. Farkon bullowar rana har sai ta ɗago, lokacin da garjin rana ke tsayuwa, kenan lokacin da rana take tsakiyar sama, da kuma lokacin da rana take karkata zuwa ga faɗuwa har sai ta faɗi. Wal hukm ath-thani 'inda Shafi'i min hadisi Abi Huraira bi sanadin da'ifin wa zada illa yawm al-jum'ah. Yace wato wal hukm ath-thani 'inda Shafi'i min hadisi Abi Huraira, hukumci na biyu A wajen Shafi'i na hadisin Abu Huraira kenan, wa amma da sanadi wanda yake mai rauni. Shine ya ce abin da yake nihi da hukunci na biyu shine annahyi anis salati waqti zawal, hani game da yin sallah lokacin karkatar rana daga tsakiya, shine hukuncin na biyu. Kenan hani game da yin sallah lokacin da rana ta karkata ko? A yanzu shi wannan hadisin ya faɗa mama lokacin da take tsakiyar sama ko kamin ta karkata. To shi kuma hukuncin na biyu shine lokacin da ta karkata. To shi ma ya zo da sanadi mai rauni. Wazada ya ƙara illa yawmal juma'a, sai dai ranar juma'a. Ma'ana yana nihin wannan hukuncin da aka yi bayani na cewa an hana yin sallah lokacin da rana take tsakiyar sama. To wannan hukuncin da shi da na biyun wanda Shafi'i ya rawaito na cewa da bayan ta karkata, to wannan hukuncin akwai togaciya cikin shi, shine banda ranar juma'a. Ita ranar juma'a kam ya halatta mutum ya yi ta yin sallolin nafilfili ko da rana tana tsakiya, amma sai dai wannan hadisin da'ifi ne wanda ya kawo wannan togaciyai da kuma wannan hukuncin na biyu. Kenan zancen shi ya tashi daga me? Ya tashi daga aiki, domin ba a gina hukunci da hadisi mai rauni. Amma idan muka kalli wasu hadisai za mu ga sun inganta. Kuma sannan idan muka dawo ga aikin sahabbai da magabata za mu ga su aikin su kullum shine da sun zo juma'a da wuri suke zuwa, kuma ba abin da suke sai sallolin nafila har sai liman ya zo. Kenan sai ya ƙara tabbatar mamu da ingancin cewa wannan hukuncin banda ranar juma'a. Shi ranar juma'a ya halatta mutum ya ta sallolin nafila ko da rana ta zo tsakiyar sama. Kenan hadisin shi da ifi ne, ba aiki da shi, amma aikin sahabbai ya tabbatar da ingancin yin haka. Wa kaza li Abi Dawud an Abi Qatada nahawahu, haka ma a riwaya Abu Dawud daga Abi Qatada kwatankwacin wannan. Wa an Jubair ibn Mut'im qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, daga Jubair dan Mut'im ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya bani Abdi Manaf, la tamna'u ahadan tawafa bi hadha albayti wa salla ayyata sa'atin sha'a min laylin aw nahar. Ya ku banu Abdi Manaf, kar ku hana wani mutum yayi dawafi a wannan ɗaki kuma yayi sallah a kowane lokaci ya ga dama, da daddare ko da rana. Rahul khamsa wa sahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Khamsa suka rawaice shi, Tirmidhi ya inganta shi da Ibn Hibban. Wannan hadisin na Jubair dan Mut'im, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya bani Abdi Manaf, ya ku ɗiyan Abdi Manaf. Ɗiyan Abdi Manaf su ne wanda suke kula da Ka'aba da yi ma ɗakin Ka'aba hidima, abin da ya shahi arrifada da asiqaya, dukkanin shi aikin hidima ga Ka'aba wannan su suke yi. Ɗiyan Abdi Manaf su huɗu ne. Akwai Hashimu, kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Al-Muttalibu cikinsu, akwai Abdushams, akwai Naufal. Wa'annan su ne ɗayan Abdumanaf su huɗu. To su ne dama ke kula da Ka'aba, su ne masu hidima ga ɗakin Allah, masu shirya wa bayan Allah ɗakin Allah domin su ji daɗin bautar Allah a daidai gurbin. To su ne manzan Allah yake fuskantar da zance a kansu. Ya ku ‘ya'yan Abdumanaf, la tamna'u ahadan tafa bi hadal bait, kar ku saki ku hana wani mutum yin dawafi a wannan ɗakin na Ka'aba, kar ku hana kowa. Wa sallah, kuma yayi sallah a ciki ayyata sa'atin sha'a, kowane lokaci ya ga damar yin sallah, min lailin aw naharin, lokacin dare ko lokacin yini. Me yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin? Saboda fiqhu. Domin can ya gayi lokutan da aka hana yin sallah ko? To kuma sai ya kawo wannan shi kuma wanda annabi yana cewa kar a hana kowa yin dawafi a ɗakin Ka'aba ko yayi sallah a kowane lokaci, ko da daddare ko da rana. Sai hadisin ya nuna ashe a gindin Ka'aba ana sallah kowane lokaci, babu lokacin hani can wurin. Waɗancan lokutan da suka gabata na an hana yin sallah lokaci kusan biyar muka zano a cikin hadisan baya, na cewa wannan lokutan manzan Allah ya hana yin sallah ciki ko? Akwai bayan sallah asuba har sai rana ta bullo ko?
Akwai lokacin da rana ta huddo kanta har sai ta ɗago ko? Akwai lokacin da rana ta yi tsaye tsakiya sama har sai ta karkata ko? Akwai bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi ko? Akwai lokacin da rana ta zo faɗuwa ta karkata domin faɗuwa har sai ta faɗi. Biyar kenan. Waɗannan lokutan su ne lokutan hani, wanda dalilai suka tabbatar da an hana musulmi yin sallah a ciki. To kuma salloli ga su daban-daban. Malamai sun ce akwai sallolin da ake ce ma zawatul asbab, sallolin da suke da dalilai. Su akwai wasu dalilai wanda in dalilan suka samu kawai sai a yi su, kamar irin tahiyyatul masjid. Kaga wannan dalilin ta shine shiga masallaci. Manzon Allah ya ce duk wanda ya shiga masallaci kar yayi zaune har sai yayi sallah raka'a nawa? Biyu. Sai suka ce wannan tana cikin zawatul asbab, ita dalilin ta shine shiga masallaci. In dai haka shiga masallaci to ya kamata kai. To ita ma an hana yi cikin wancan lokutan ko banda ita. Na biyu, kaga akwai sallah shahewa hasken rana. Idan hasken rana ya shahe, hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu ya ce ai aya ce daga cikin ayoyin Allah, idan kuka gani haka ya faru to ku yi ta yin sallah har sai an yaye maku wannan wato matsalar. Kaga kenan manzo Allah ya umarni a yi ta sallah, sai bai ce ba banda lokaci kaza. Ita ma sallar shahewa hasken rana idan ta faɗa bayan sallar la'asar ba za a yi ba, idan ta faɗa bayan sallar asuba ba za a yi ba, idan ta faɗo bayan lokacin da rana take zuwa tsakiya ba za a yi ba. Ta uku, kaga misali akwai sallar gawa ko? Akwai sallar gawa. Kawai sai wani ya mutu, shi bai bari ba har sai bayan karkatar rana daga tsakiya. Kawai sai ya mutu da wuri kamun ta karkata daga tsakiya. Lokacin da aka zo yi mai sallah kuma sai aka ga rana tana tsakiya ko kuma bayan la'asar ne, ba za a yi mai sallah ba, manzon Allah ya hana ko an yi mai sallah. Na huɗu daga cikin zawatul asbab, kaga akwai wato sallah lokacin da mutum yayi alwala. Manzon Allah sallallahu ya ce duk lokacin da musulmi yayi alwala, manzon Allah ya kwadaitar da yayi sallah ko? Kamar yanda ya zo cikin kissa hadisin Bilal. Don haka duk lokacin da musulmi ya alwala yana iya yin sallah. Shin sai mutum musulmi ya alwala ya so ya yi sallah sai ya tuno kuma an hana, shi ma ba zai yi ba? To a taƙaice dai akwai sallolin da ake ce masu zawatul asbab, wanda su suna da wasu dalilai. Daga cikinsu kaga akwai sallar ɗawafi ko? Mutum ya je ɗakin Ka'aba ya yi ɗawafi, in ya gama ɗawafi yana zuwa a bayan maƙamu Ibrahim ko ya yi sallah raka'a biyu. To sai ka je kai ɗawafi ka gama, aka yi katari lokacin da ka yi ɗawafin bayan la'asar ne, yanzu ba za ka yi wannan sallah ba, shikenan an hana. To waɗannan sallolin zawatul asbab, ina hukuncin yin su? To sai malamai suka kasu kashi biyu, tunda dai waɗannan sallolin dukkaninsu dalilai ne ya zo ya ce a yi su, kuma dalilansu ba su togace komi ba. Shi kuma wannan hadisan da suka zo suka nuna an hana yin sallah a wancan lokutan guda biyar da muka zana, su ma hadisai ne ingantattu. Game hukuncin? Sai fatawan malamai ta zama biyu. Akwai jumhurin malamai wanda su suka ɗauki kawai hani, umumi na hanin hadisan, suka ce hadisai sun hana yin sallah, don haka koma mai asbabu ko mara asbabu kawai ba za a yi ba. Wannan shine fatawar jamhurin malamai, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, shine fatawansu cewa gaba ɗaya ba za a yi ba. Kawai ko in dai bayan la'asar ne ka shigo masallaci sai dai ka yi zaune, in dai lokacin da rana take tsakiya ne ka shigo sai dai ka yi zaune, in dai bayan sallar asuba ne ka shigo sai dai ka yi zaune, ko kuma wani abu ya faru daga cikin waɗancan wanda ke sa a yi sallah kawai ba za ka yi ba, suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To sai fatawa ta Imamu Ahmad ibn Hanbal. Shi kuma Imamu Ahmad ibn Hanbal fatawan shi shine ya ce ai al'am yuhmalu ala al-khas. Don haka wancan hukuncin na cewa an hana gamamman hukunci ne gaba ɗaya, wannan kuma zawatul asbab mukhassis ne wanda yana keɓance wannan. Kenan wancan hukuncin ya zo ya yi nunin kamar ya haɗe duka, amma waɗannan su kuma sun keɓance. Ya ce don haka ya halatta a yi waɗannan sallolin su saboda su zawatul asbab ne, dalilai gare su. Kenan duk lokacin da dalilin wata sallah ya bayyana ya halatta a yi koda cikin lokacin hani. Saboda haka kaga fatawar jamhur su sun ce ba za a yi ba kwata-kwata, ba su hudda kowace sallah ba, su sai sallar gawa kaɗai suka yi alfarma.
Suka ce ita gawa an yi rahusa, abin da yasa ita aka yi alfarma, suka ce saboda ita tana iya samun matsala ta canza, gawa tana iya cutuwa, kuma bai kamata ba a tsaye da gawar musulmi kamar yadda hadisi ya ce. Saboda haka ita ba matsala, ko bayan la'asar ne ko cikin lokutan hani ana iya yi. To kuma wancan lokutan da aka hana turbuɗe gawa a cikinsu, an hana mutum ya zo ya tarki turbuɗar gawa cikin lokutan ne, amma inda ya fara rihi gawa kamin lokacin, sai lokacin ya tarda shi, ya halatta ya ci gaba. Ya halatta ya ci gaba. Ma'ana wanda ya fara rihe gawa kamin lokacin, misali ya fara rihe gawa da rana, kaga zuwa kamin rana ta kawo tsakiya ya fara aiki, amma sai bai ida ba har sai da ta kawo tsakiya. To wannan ya halatta ya ci gaba, domin ƙa'ida a wajen malaman fiƙihu suna cewa wato farawa ta hi ƙarhi akan ɗorewa. Wata ƙa'ida ce gare su wadda suke cewa duk abin da aka riga aka fara to ana iya ɗore shi ko da ya saba. Sai suka ba da misali suka ce ƙa'ida cewa take al-istimraru aqwa min al-ibtida'i, shine ƙa'ida al-istimrar aqwa min al-ibtida, ɗorewa ya hi ƙarhi akan farawa. Ba a gano ma'anar wannan ƙa'ida sai an yi sharhin ta sosai. Daga cikin ma'ananta ita wannan ƙa'ida suka ce kaga ai an haramta wa mutum ya sa turare lokacin da yake cikin aikin hajji ko? An haramta mai. To amma inda kamin ya fara aikin hajjin ya heso turare a jikin shi da kayan shi, sai ya zo ya shiga aikin hajji da ragowar turaren, yanzu ya halatta ya ci gaba da yi da ƙamshin turaren ko? Saboda al-istimraru aqwa min al-ibtida. Suka ce kaga yanzu wanda aka hana shi yin, wanda aka hana turbuɗe gawa a cikin lokacin hani, sai ya fara aikin turbuɗewan kamin lokacin, amma sai lokacin ya zo ya tarra shi, to ya halatta ya ida, domin al-istimraru aqwa min al-ibtida. Wannan dai ka'ida ce daga cikin ka'idojin malaman fiqh. Kenan don haka fatawar Hanabila ita ta ƙarhi. Kaga ba duk kowane dan wani shi dibe yake da an ce jamhuri sun ce kaza, to kullun ra'ayin jamhuri shine mai inganci. A ai sau da yawa ana yarbar da ra'ayin jamhur sau da yawa. Shi kullum in an yi saɓani dalili ake kallo, wake da dalili, wanda dalilin shi ya ƙarhi to shine magana shi ta yi inganci. Saboda haka kaga nan mazhabar Shafi'iyya, mazhabar Malikiyya, mazhabar Hanafiyya shine ba ayin salloli zawatul asbab ko, amma mazhabar Hanabila su ne suka ce ana yi. To kuma ita ta hi ƙarhi. Me yasa ta hi ƙarhi? Saboda ta hi dalilai. Ina dalilan nata? Daga ciki akwai wanga hadisin da muke karantawa, shi ma dalili ne a kanta. Domin manzon Allah ya ce ya ku Banu Abd Manaf, kar ku hana kowa yin dawafi a ɗakin Ka'aba. Wannan sai ya nuna ashe yin dawafi a ɗakin Ka'aba kowane lokaci bai halatta a hana ba. Kuma masu kula da Ka'aba tun daga radda manzon Allah ya magana har zuwa tashin kiyama, wannan umarnin duka ya shahe su. Bai halatta ba su takura wa mutane ko su rihe Ka'aba su ce ba a shiga, a wannan kuskure ne. Don manzon Allah ya ce kar ku saki ku hana wani mutum ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba ko ya yi sallah a kowane lokaci ya ga dama. Sannan aya Ƙur'ani ma ta yi nuni akan hatsarin haka ko? Innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min adhabin alim. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. To don haka ba a hana wani mutum yin ibada a ɗakin Ka'aba ko a ce an rihe shi kenan ba ya shiga, sai in akwai wani dalili babba. Dalili babba ya zamanto misali akwai wani abun da ake tsoro, akwai wata masiha da ake tsoron ta shigo cikin harami, to lokacin ya halatta a hana. Ko kuma akwai wata fitina da ta faru, ana cikin zamani na wata fitina, daidai lokacin ya halatta a rihi. Haka wani misalin a kwanakin baya da aka yi corona ko, sai aka ɗan rihi, shi ma ba kullum ba dindindin, wani lokaci sai a rihi, sai wasu jahilai suna ta zage-zage. Suna ta zage-zage, yana ai wannan zalunci ne, ai wannan kaza. A komai ana yin shi tare da tsari da ilimi, kakka mai da addinin musulunci wawan addini. Shikenan sai a ce a kawai ai a buɗewa wai kowa a zo a yi ta hallaka nan ana gosulan mutuwa nan wurin. A'a, ba haka nan ba ne ake.
Saboda haka in akwai dalili mai ƙarfi babu laifi, amma matuƙar dai babu wani dalili, mutane suna cikin aminci, ana zaman lahiya, ba wata fitina, ba wata takura, ba wani abin da ake tsoro, to kuskure ne, sabon Allah ne a rihe a hana mutane ɗawafi ko a hana mutane sallah. Kuma alhamdulillah Allah ya sanya harami amintaccen wuri ne. Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan ko wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Da sauran ayoyi wanda suka yi nuni cewa harami wuri ne amintacce, Allah ya bashi tsaro da kula da kariya. Ko da wata fitina ko wani bala'i ya tunkaro ya zo, wallahi dan lokaci kaɗan ne gushewa za yi. Wannan ayoyin ba su tashi har abada. Wa man dakhalahu kana amina. Ta haka amintaccen waje ne wannan tun a da kuma har a yau amintaccen waje ne. To wannan hadisin da manzon Allah ya ce kar ku hana mutum yayi dawafi kuma yayi sallah a kowane lokaci ya ga dama, shin wannan sallai ana nihin kowace irin sallah ta nafila mutum ya ga dama a harami zai iya yi kuma kowane lokaci, ko wannan sallar ita ma ana nihin sallar da take haɗe da dawafi? Wasu malamai sun ce sake yake kowace sallah ake nihi, wasu kuma sun ce sallar dawafi. Kuma abin da ya inganci sallar dawafi ce, saboda an haɗa ta tare da dawafi. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشفق الحمرة. Daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce abinda ake ni da shafaki shine jan rana. Wannan ya gabata ko kuma can ne ya kamata malam ya kawo shi ba nan ba, amma kaga sai ya kawo shi nan can inda ake bayanin lokutan sallah, domin can ne aka yi bayanin shafaki ko, amma sai ya jinkirin kawo shi. To nan yana son ya fassara menene shafaki. Shine jajajaja, haske mai jajajaja wanda rana take bari idan ta faɗi. Dama hasken kala biyu ne take bari, akwai mai fari, shi mai fari shine wanda kai tsaye yake biyo bayan rana. Akwai mai jajajaja, shi kuma shine wanda yake biyo bayan mai fari wanda yake daga gabacin wato rana. To wannan shine shafaki, shine wanda da ya ɓace to lokacin sallar isha'i yayi. Da zaran akwai shi to shi kuma wato lokacin sallar isha'i bai shigo ba. Wannan shine abin da ya sa Allah ya kawo shi nan domin fassara haka. Rawat Daraqutni sahibin Khuzaimah ghayru waqafahu ala bin Umar. Wato abin da ya inganci sun ce fassara ash-shafaqa da cewa al-humra magana Ibn Umar ce. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fajr fajrani fajrun yuharrimu at-ta'ama wa tahillu fihi as-salah wa fajrun tahrumu fihi as-salah ay salatu subhi wa yahillu fihi at-ta'am. Wato alfijir kala biyu ne, akwai alfijir wanda yake haramta abinci, sallah ta halatta a cikin shi. Akwai alfijir kuma wanda yake haramta sallah a cikin shi, yana nihin sallah asuba, kuma cin abinci a cikin shi ya halatta. Wannan kuma shi ma bayani akan shi ya gabata. Alfijir kala biyu ne, akwai alfijir na ƙarya, akwai alfijir na gaskiya. To na ƙarya shi yake fara hutawa, shi wannan na ƙaryan wato idan ya hutu za a ga hori da wato hori da baki ta cakuɗe da shi, ma'ana akwai duhu duhu, akwai haske haske cikin shi. To na alfijir ɗin ƙarya kenan wurin. Akwai kuma shi kuma na gaskiya wanda shi hori ne tsantsa, haske ne idan ya fito. Walal Hakim min hadith Jabir nahawhu wa zada fil ladhi yuharrimu at'am, ya ƙara game da wanda yake haramta abinci, innahu yadhhabu mustatilan fil ufuq, lalle shi yana tafiya da tsayi a cikin wato nahiyar sama. Wa fil akhari, a ɗayan kuma innahu kadhanabis sirhan, lalle shi kamar wutsiyar kerkeci yake. Kaga wannan wanda yake haramta cin abinci kuma sallah ta halitta a cikin shi shine mi? Shine na gaskiya ko? Ana nihin yana haramta cin abinci ga mai azumi, ko kowa yake haramta ma? A mai azumi ake ne. Shine kuma fassarar wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Dan haka manzo Allah sallam a wannan hadisin yayi bayanin cewa wato shi wannan alfijir wanda yake haramta cin abinci kuma sallah asuba take halatta a cikin shi, shi alfijirkin wannan ya zahabu mustatilan fil ufuq ko shi kuma ɗayan wanda wato cin abinci ya halatta a cikin shi amma sallah asuba bata halatta ba, shi kuma wannan kamar wuciyar kerkeci yake kenan, saboda za ka ga yana cakuduwa da haske da fari. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu a'mali salatu fi awwali waqtiha, mahihitan ayyuka shine sallah a farkon lokacinta. Rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu wa asluhu fi sahihain. To wannan shi kuma hadisin na Ibn Mas'ud yana karantar da mu cewa Mahihitan ayyuka shine yin sallah a farkon lokacinta. A can cikin bayanin lokutan sallah mun yi bayanin cewa akwai farkon lokaci ko akwai tsakiyar lokaci, akwai ƙarshen lokaci. Kuma duk wanda mutum yayi akan lokaci. To amma sai dai yi farkon lokaci shine mahihicin abu, kuma shine afdalul a'mal, shine mahihicin ayyuka. To akan wannan hadisin akwai tarnaki guda biyu. Tarnaki na farko shine akwai hadisan da suka zo suka ce afdalul a'mal wani abu ne, ba a salatu fi awwal waqtiha. Misali, akwai riwaya ingantacciya wadda ta nuna afdalul a'mal al-jihadu fi sabilillah. Mahihicin ayyuka shine jihadi a cikin hanyar Allah. Ya samu tarnaki ko bai samu ba? Ya samu. Akwai wani hadisi wanda ya ce afdalul a'mal as-sadaqa. Mahihitan ayyuka shine sadaka. Ka kenan sun yi tarayya ko? To sai kaka kenan. Wanga ya ce mahihicin aiki shine sadaka. Wanga ya ce mahihicin aiki shine sallah farkon lokacinta. Wannan ya ce mahihicin aiki shine jihadi a cikin hanyar Allah. To, akwai ma hadisin da ya ce afdalul a'mal al-imanu billah. Mahihitan ayyuka shine imani da Allah. To kaga in ka tattara waɗannan hadisan gaba ɗaya sai ka gano cewa kamar yadda malamai suka fuskantar da su suka ce babu cin karo tsakaninsu, sai dai kawai suna nihin kowane mutum ya zo wa manzon Allah sallam, manzon Allah yana ba shi amsa ne gwargwadon shi. Idan aka kai mutum ne wanda ka yi ƙarfi a ɓangaren dukiya, kamata ya kwaɗaitar da kai akan sadaka da infaki da ciyarwa, sai a ce ma afdalul a'mali as-sadaqa. Idan aka lura da kai mutum ne talaka, ya kamata ka dage da sallah, ka ɗora tsare ta akan lokacinta, ya ce ma afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha. To dan haka ka ce manzo Allah sallallahu ya yi ma kowa bayani ne gwalgwadon matsayin shi, kuma domin kamar yadda aya ta faɗi dama wa ma kana mu'minuna liyanfiru kafa, masu imani kowa ana son ya ba da ƙarhi inda ya ƙarhi ne. In ka hi ƙarhi wajen sadaka to a ganka nan ka riƙe daga, sai ka bar ma sauran musulmi sauran hagen. Idan kuma ka hi ƙarhi wajen tsare sallah akan lokacinta to a ganka wannan lokacin. Idan kuma ka hi ƙarhi a wajen wato imani, ya zama domin shi imani afdalul a'mal al-imanu billah, ma'ana shi sai zama afdalul a'mal ana nihin al-a'malul batiniyya, ayyuka na ciki. Shi kuma afdalul a'mal as-salatu fi awwal waqtiha al-a'mal zahira, kenan shine bambancin su. Dan haka wannan ɗaya kenan. Tarnaki na biyu wanda wannan hadisin yake da shi, a can baya mun karanta da cikin lokutan sallan da makaranta ce manzon Allah yana son jinkirta sallar isha'i har zuwa ƙarshen lokaci ko? To kuma gashi an ce mahihitan ayyuka shine sallah farkon lokacinta. To ita isha'i ba manzon Allah ya hisan jinkirta ta, bai hisan ayi ta farkon lokaci ba ko? Ya hisan jinkirta sallar isha'i. Na gaba mun karanta a baya cewa sallah asuba asbihu bis subhi fa innahu a'zamu li ujurikum. Kaga ba farkon lokacin ta ba ne. A wata riwaya har muka kawo cewa akwai riwaya da tace asfiru ko? Asfiru bis subhi, ma'ana ku sanya asuba cikin lokacin haske, lokacin haske. To kaga aka kalli wancan hadisan kenan afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha, kenan sai ya zamanto wancan shi ma mukhassis ne. Wannan hadisin ya zo matsayin amu ko kuma mutlaq, amma wancan riwayoyin su sun yi mai taqayidi. To shine kawai. Wa an Abi Mahzura anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala awwal alwaqti ridwanullah wa awsatuhu rahmatullah wa akhiruhu afuwullah, akhrajahu ad-Daraqutni bi sanadin da'ifin jiddan. Farkon lokaci yardan Allah, tsakiyar lokaci rahamar Allah, ƙarshen lokaci yahuwar Allah. To kaga wannan hadisin mai rauni ya nuna mana mahimmancin yin sallah farkon lokaci ko, kamar yadda wancan ingantaccen ya nuna. Kenan shi ma wannan mai raunin haka nan ne yake nunawa, domin an ce wanda ya sallah farkon lokaci zai sami yarda Allah. Wa ridwanu minallahi akbaru, da Allah ga aljanna da abin da ke cikin aljanna a cikin suratul Tauba sai ya ce wa ridwanu minallahi akbaru. Ko ba haka nan ba ne? A cikin suratul Tauba ina tsammanin harkon aya cewa ne aka yi Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin ko tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adin. Sai aka ce wa ridwanun min Allah akbar. Ka kenan aljanna aka faɗi da abin da ke cikinta, amma ƙarshe aka ce ai yarda Allah duk ta hi girma akan wannan abubuwan. Ba abin da ya abin da ke cikin aljanna daɗi da inganci kamar yardan Allah. Shi yasa hadisi ya tabbata Allah zai ce ma 'yan aljanna, ya ku 'yan aljanna, shin kun yarda da abin da na baku ko in ƙara maku? Sai su ce ya Allah, me yasa ba za mu yarda ba? Ka karrama mu, ka ba mu abin da baka ba wani ba daga cikin halittunka, abubuwan da ka ba mu, shin ha akwai wani ƙari ma sama ga wannan? Sai Allah ya ce in baku abin da ya yi wannan. Su ce menene abin da ya yi wannan? Ya ce shine wato in sabkan maku da yarda ta, ba zan ƙara hushi da ku ba har abada. To ba a ba 'yan aljanna wani abin da ya yi yardan Allah ba cikin aljanna. To kaga wannan sai ya ce awwalul waqti ridwanullah, farkon lokaci yardan Allah, tsakiyar lokaci kuma fa rahmatullah. Wanda ya salla tsakiyar lokaci zai samu rahamar Allah shi. To da rahamar Allah da yardan Allah wane yahi? Yardan Allah ta hi girma. Ridwanun minallahi akbaru. Saboda haka rahama ba ta kai ga yarda ba. To shi aka ce ƙarshen lokaci shi kuma yahuwa Allah. To tunda kaji ana zancen yahuwa akwai tawaya kenan. Kenan ka ma yi laihi, yanzu ya yi ma kake buƙatar a yi. Saboda haka ita yahuwa ba ta kai ga rahama ba, ita kuma rahama ba ta kai ga yarda ba. To wannan hadisin da'ifi ne, malamai sun yi watsi da shi, sun yi wurgi da shi wannan hadisi saboda raunin shi ya kai rauni. Akwai wasu shirga-shirgan makaryata guda biyu cikin isnadin hadisi. Saboda haka malamai suka kakkaɓa hannuwansu game da wannan hadisin, suka ce kawai da ifi ne. Don haka wannan hadisin ya tashi daga aiki. Sai dai kawai shi ma Ibnu Hajar babban malamin hadisi ne, ya san da ifi ne, amma ya kawo shi saboda yana ganin kamar wancan na sama yana ɗan dafa mashi. Wanda yana ganin matsayin sallah ne farkon lokaci. Walittirmidhi min hadisi bin Umar nahawhu dun al-awsati wa huwa da'ifun aidan. To kaji Tirmidhi shi ma kokarta rawaito hadisi daga Ibn Umar kwatankwacin wannan, amma shi Tirmidhi bai faɗi na tsakiya ba. Kawai awwalul waqti ridwanullah wa akhiruhu afuwullah ko, amma sai dai shi ma ya bi hanyar wancan da ifi ne. Wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la salata ba'da al-fajr illa sajdataini, babu sallah bayan wato al-fajr sai dai raka'o'i guda biyu. Akhrajahu al-khamsa illa an-Nasa'i. Wa fi riwayat Abdurrazzaq la salata ba'da tulu'i al-fajr, babu sallah bayan bullowa al-fajr illa raka'atay al-fajr, sai dai raka'o'i guda biyu na al-fajr. To wannan shine abin da waccan riwayan take ne. Da alfijir ya bullo to shikenan an haramta yin duk wata sallar nafila sai raka'atan alfajr kadai. Amma duk wata nafila da ba ita ba ba a yi. Baka ce a'a ni ban samu ne wutiri ba bari in yanzu, ba a yi. Wanta hawituruhu ila sahari, wutiri ya kare da alfijir ya bullo. Wa mithlu kuma na hadisin ya karwai wancan hadisan da suka yi nunin hanin salloli. Wa mithluhu lid-Daraqutni an Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Daraqutni yana da kwatankwacin wannan hadisin. Wa Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha qalat salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-asr thumma dakhala baiti. Ummu Salama tace manzon Allah yayi sallar la'asar sannan ya shigo gidana fa salla rak'ataini, sai yayi sallah raka'a biyu bayan sallar la'asar. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi, saboda manzon Allah bai saba ba ko bai saba yin sallar nafila ba bayan la'asar, amma ran nan ana gamo la'asar kawai sai ta ga ya shigo gida yayi raka'a biyu. Fasa'altu, sai na tambaye shi, faqala, sai ya ce shughiltu an raka'ataini ba'da dhuhr, an shagaltar da ni ne game da raka'o'i biyu da ake bayan sallar azhar. Hadisin da yake ambatan salloli ratiba na tare da farilla, Hasan ya ce raka'atani qabla adh-dhuhri wa raka'atani ba'daha ko raka'o'i biyu kamin azhar da raka'o'i biyu bayan azhar. Wata riwaya kuma aka ce raka'o'i huɗu kamin azhar da raka'o'i huɗu bayan azhar. Duka akwai riwayoyi akan haka. To kuma kowane yayi. To sai manzo Allah sallallahu bai samu yayi wannan raka'o'in biyu ba da ake yi bayan azhar. Ranna an shagaltar da shi. Wa ya shagaltar da shi? Wata tawaga ce da ake ce mata Wafd Abdul Qais. Su ne suka zo ma manzo Allah sallallahu ya ci gaba da ganawa da su da tattaunawa da su, sai da mana ya shagaltu bai samu yayi wannan nafilfilin ba. Sai bayan la'asar kawai ya shigo yayi. Faqultu, Shine manzo Allah ce fa sallaituhum al'an, shine na sallace su yanzu. Fa qultu, Ummu Salama tace sai na ce, afa naqdihi ma idza fatata, shin mu ma za mu ɗora ramka su kenan idan suka kubce? Aga Ummu Salama tana da fikihu, domin tunda manzo Allah ya zo ya ramka, sai ta tambaya kenan mu ma in suka kubce mu ɗora ramkawa? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a. Shiken nan zance ya kare, kowa huta kuma ko. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya fitar da shi. Ga Ummu Salma wato a cikin wannan akwai nuna wato kaihin basira da take da shi, domin na farko dai ta tambaya ya aka yi ta ga yana nafila bayan la'asar, ta san ba a nafila kenan. Na biyu kuma da ya bata amsa sai take cewa kenan yanzu mu ma in wani dalili ya shagaltar da mu ba mu yi su ba muna iya ramka su. Yanzu Allah ya nuna a'a, ba a ramka kenan, wannan shi kadai ne yayi, khasu ne gare shi. Wali Abi Dawud ana Aisha radiyallahu ta'ala anha bi ma'nahu. Kenan Abu Dawud yana da shi ma riwaya daga Aisha idan Allah tabbata a gare ta da irin ma'anar wannan hadisin. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.